أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu, abinda muka zo maku da shi a yau, wato shine sirrin samun kasuwa kuma da samun kuɗi sosai cikin yardan Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka aikata wannan sirrin, wannan sirrin ba shi da wani wuya. Idan ka aikata shi, saka ringa samun kasuwa sosai, zaka tara kwastomomi. Har in dai a da kana da tsofaffin kwastomomi inda suka tafi sun daina zuwa wajen ka siya kaya, da yardan Allah sai sun dawo. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, zaka ringa samun kuɗi sosai. Jama'a, wannan sirrin mai yi ne domin mun tabbatar da shi, sannan muka kawo maku, mujarrabin ne. Da Allah a yi ƙoƙari a je a jarraba shi, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wato a ranar Laraba, ranar Laraba sai ka je ka diba ƙainuwa. Idan ka je rafi sai ka je ka diba ƙainuwa. Ina fata kowa ya san ƙainuwa shine a saman ruwan nan. Idan ka dan diba ya dan yawa kaɗan, sai ka ɗau gida sai ka shanya. Idan ka shanya ta bushe, sai ka dake, ka zo ka dake ta, ka dake ta sosai. Ana so ka dake ta, wajen dakawa ɗin nan za ka iya sa gishiri, kuma ka sa magi, kuma ka diba wannan, akwai wani barkono ana ce mai tsidugu. Ka dan diba wannan tsidugun ka zuba a ciki, sai ka daka tare, ka daka shi sosai. Kana daka kana tankaɗewa, domin dakan yaji ake so a yi wa wannan kainuwa. Idan aka daka ya zama yaji sosai, na'am. Sannan sai ka je ka samu kaza, amma na Hausa, fara. Idan ka samu farar kazarka, sai ka zo ka yanka. Idan ka gama yanka ta, ka gyara, ka fige, ka gyara ta, ka fide anjin. Sannan sai ka, ana rubuta izawaka kafa uku, wake wake. Abin da ake ce da wake wake, kafa ta farko, idan ka rubuta na farko, sai ka yi mai kamar yadda ake yin rubutun Qur'ani, inda akwai wasali, akwai dugo, akwai komai, haka za ka yi mata, haka za ka yi mai. Idan ka zo rubuta kafa na biyu, ana rubuta ba wasali, amma sai ka sa dugo kamar yadda ake yin rubutun normal. Kuma na uku, ba dugo ba wasali, harfan kawai za ka rubuta. Sai ka wanke shi da ruwa kaɗan. Amma da ruwa da ake so ka wanke shi da shi, ruwan da zai ishe ka, inda ka san wannan ruwan zai sa dafa wannan kazar, kuma ana so wannan ruwan ya bushe, wannan kazar ya tsotse duk ruwan, amma kar kazan ya ƙone. Na'am. Idan aka gama dafa wannan kazar, idan aka gama dafa wannan kazar, sai ka shiga da shi daki, ka yi alwala, sai ka yi niyya, ka yi addu'a sosai. Wannan yajin inda ka daka, sai ka dinga dangwalowa, kana barbaɗa a kan wannan kazar kana ci. Amma kar ka fasa kashi, kar ka fasa kashi, kana barbaɗa a kan wannan kazar kana ci, kana ware kashin, domin wannan kasussukan nan tare da fiffigen nan haɗewa za ka yi, sai ka je ka binne su in ka gama.
Idan ka gama ci shikenan, in yaji din idan ya rage za ka iya kara ba wani shi ma ya yi amfani da shi, ya yi nasa. Ina fata an gane wannan sirrin. Jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirrin, insha Allah za ka gode wa Allah. In dai wajen samun kasuwanci ne, in dai aka ce harkoki ya toshe, ba kasuwa, kamar idan ka fita kasuwa, kamar yadda ka je haka za ka dawo. Dan Allah ka je ka yi wannan sirrin, za ka sha mamaki kuma za ka gode wa Allah. Kuma mun tabbatar sai ka yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, jama'a, da Allah in dai zai yiwa a kira mu a kan tsaye, ko ta WhatsApp ko ta ainihin kira, domin zai fi. Idan ka tura sako a kan WhatsApp ba lallai ba ne mu samu duba da wuri ba, ko ka yi mana, ko kuma za ka iya daura tambayanka a kan comment section, shi ma za mu iya baka amsa da wuri, domin mutanenmu ne suke kawowa. Wasu za su yi magana a WhatsApp amma ba wani magana mai amfani suka yi ba, wani gaisuwa ce kawai, wani za su ce sun yi mana addu'a. Masu yi mana fatan alheri, dan Allah idan kun yi mana alheri, idan kun yi mana fatan alheri a zuci ko addu'a, Allah ya riga ya karɓa, domin Allah ya ce in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ina fata an gane. In dai an yi mana addu'a ta baki kuma an yi mana fata alheri ya wadatar, domin abin da ya sa sakuna na kan YouTube yake yawa sosai, domin akwai sakunan mutane, akwai wani ma gaisuwa ce, akwai wani kawai ba wani abu ba ne, wani zai ce ya gaishe ka, wani zai ce ya yi maka addu'a, wani yana fata alheri, amma ba za a gane wanda yake da muhimmancin da za a buɗe ba. Don haka in dai kana da tambaya za ka iya kira mu ko ka kira mu ta WhatsApp, insha Allah za mu daga, ko ka kira mu ta ainihin kira, kuma ko ka ajiye mana comment ɗinka, ka ajiye mana tambayanka a comment section, insha Allah za mu baka amsa. Allah ban ya samu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana, kuma duk wanda ya yi wannan aiki ya Allah ka sa ijaba a cikinsa dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.